Ɗan sarki shugaban tsiya-tsiya dai ba mu san ina aka kwana ba. Shiru, ni ban ma ji motsinsa ba kwata-kwata. Ko ya samu damar kaɗa ƙuri'a ko bai kaɗa ba, da dai wasu sun ce wai sojoji ne suka kama shi. Ko an ce ma an mar dukan tsiya. Amma dai anya a daki ɗan sarki kuwa? Ban ce za a yi haka ba, amma dai aƙalla ɗan sarki ya kamata ya gane cewa Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne. Abin mamaki, musulmi wanda ake man laƙabi da ɗan sarki, kuma ana sa ran ɗan sarkin ne, ai kaga ya kamata a ce akwai addini, musamman a yankin arewa dai aka ce kana da alaƙa da sarauta, ya kamata a ce akwai addini da dattako, da musamman a shekarunsa. Ai kaga abin takaici ne a ji yana yin abubuwa irin na 'yan daba. Ka ringa shiga hurumin Allah kana nuna kamar mulki ku kuke bi wanda kuka ga dama. Haba da Allah. Yo, ko gwamna ai bai kamata wannan kujerar ta sa iya musulmi Bahaushe ya ringa nuna wanda suka ga dama shi zai mulki ba. Balle shugaban jam'iyya. Ai ya kamata a ce kana kan wannan shugabancin ka ringa fitowa, ko da ma ba har zuciyarka ba ne, ka ringa gaya wa mutane Allah ne ya baka, shi ya so, in ya so za ka sauka. Ba ka ringa nuna ko da tsiya ko da tsiya tsiya ko ba ne ba. Haba da Allah. Dama can ba tsiyarka ce ta kawo ka nan ba, Allah ne ya so za ka zo nan. Wannan shine abin la'akari. Dan ka faɗi wannan maganar, abin mamaki, tunda da dama kowane mutane akwai irin sai ka ji wani iya cewa tunda shi iya goyon bayan jam'iyyarsa ba zai kalli shiga wannan hurumin ubangijin da yake yi ba, sai kaman kayi mar adawar siyasa ko saboda ba haɗa jam'iyya ba. To ai ko ba mu haɗa jam'iyya ba, wani lokaci ma ka fi jin gaskiya a gurin abokin adawarka sosai. Shi kansa ɗan sarkin da iya daurewa in abokin adawa ko da zagin sa ya faɗi wasu kalmomi, da iya daure zuciyarsa ya bibiyi kalmomin bayan ya haƙura da zagin, zai gyara. Ka fi jin gaskiya a gurin ma wani lokacin abokin adawarka. Ita ce maganar. To amma dai wallahu almusta'an. Wataƙila sai nan da 'yan kwanaki kaɗan wataƙila zai gane cewa mulki a hannun Allah yake, kuma yana ƙwacewa lokacin da ya ga dama ya mai inda ya ga dama. Kuma wannan cin da Barau Jibrin ya yi Maliya a APC a sanatan Kano ta Arewa ya kamata ya zama muku aya cewa ka ajiye maganar ƙarfin mulki da kaza, ka zo ka kyautata wa al'umma, ko ana guguwa kai za a zaɓe ka. Wallahi ni murna nake wa Barau Jibrin, kuma ban taɓa jin yayi kima a guna ba irin wannan lokacin. To haka ake so ai. Ni ba kai kana jam'iyya ta zan yaba maka ba, kai wa mutane abin arziki, ba ga ba an kada kowa shi an zaɓe shi.